Gane annabi duk wani abu da ka sani a gun Allah, annabi gaba yake da wannan abu. Yanzu ka kalli rana, ko? Rana ba ce yake waje alna sirajan wahaja, ko? To yanzu kalmar siraju ba ita Allah ya ɗauka ya ba manzo Allah ba? Wata ba Allah ya ce wa kamaran munira? Eh, kalmar muniru ta wata ba Allah ya ɗauko ta, sai ya ɗauko da siraju, sirajan wahaja da kamaran munira, ya ɗauki kalmomin jiki ya dunkule su, sai i bawa shugaba Muhammadu. Eh, waje alna sirajan wahaja. Siraju ba fitilar duniya wannan ranar ba kenan, ba ita ce siraju ba? Wata kuma ba shine kamaran munira ba, wata mai tsananin haske. To ya ɗauko muniru, ya ɗauko siraju, ya dunkule su, ya ce shine shugaba Muhammadu. Ko ya ce wada'iyan ilallahi bi iznihi, ko wa sirajan, sirajan na wata, muniran, sirajan na rana, muniran na wata, sai ya haɗa masa ya ce wa sirajan munira, shine as-sirajul muniru. Allah ya ce kai ne fitilata da na haska duniya gaba ɗaya. Ce kuma qad ja'akum minallahi nurun. Malam, kaji sunansa kuma, kaji sunansa. Yanzu a mukaminsa na sunansa na annuru, waye san shi? Saboda haka akwai babban aiki a gaban mutane, amma ga alama ba su san akwai wannan aikin ba. Ba su san shi ba. Shugaba muntahan magana ce wallahi, saboda iyaka duk abin da mutum zai yi a duniya zai yi shi. Kuɗi za ka yi, akwai iyaka inda bangonsu yake tikewa. Ko tsananin karatun boko za ka yi, akwai inda za ka je nan ne Sidratul Muntaha, duk masifa ka ba za ka ƙara ba. Ko ba ka ba? Ko meye akwai inda za ka je ka taɓa, za ka ga ka je ƙarshe kenan. Ko akwai magana, tunda dai shugaban masu kuɗi a gabanmu yake cewa yanzu ban na jin daɗin komai a duniya. Ko ba haka ba ne? Ke ban na jin daɗin komai. Ah, to yanzu wannan kuɗin suna ina? To ba suna nan ba, amma gashi sun kasa kaiwa wani guri. Me su yana wani kuka daban. Eh, to saboda haka akwai magana, akwai magana. Wanda i halittan nan ne yake cewa ga inda za ku zo ku jingina bayan ku, shi nan gurin babu damuwa, ba damuwa. Nan kuma arziki yake, nan komai yake, nan komai yake. Shehu Ibrahim yana cewa habahu wa ajidahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya wa ada wa nayyafa. Yace fa in faman asha yawman bi ihtirafin wa hikmatin fa inni bi zikri lil habibi aral aisha. Yace yau duk wanda yake jin ya kai girar da zai rayu ta hanyar hirfa, sana'a kenan, ko hikima, ma'ana aikin gwamnati kenan, ta nan kake samun kuɗi. Shehu ya ce to kun ga ikon Allah, ni ba sana'an nake ba, ba kuma neman kuɗin nake ba, kuma aikin gwamnatin nake ba, ni da abin da nake ci, nake sha, nake bawa wani, bizikiri lil habibi aral aisha. Yanzu nan ba masallaci ba ne? Ina ne gidan liman? Ba nan ba ne? Ba fa gidan liman inda liman yake tsayawa, inda alƙibla nake nufi, ba nan ba ne? Yanzu zai yi mutum ya shigo ya kalli nan? Eh, ba dole in sallah zai dole nan zai kalla ba. To duniya mihrab nata manzan Allah ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya zo doron duniyar nan ya ga shugaba a nan ya kalli nan, billahi allazi ba zai wuce ba a gun Allah. Ƙwarai zai wuce ba, zai wuce ba. Tunda wasu suka zo suka ce alfarma muke nema, ya ce alfarma me kuke so?
So muke kai mana alfarma ranar lahira, kai mana shaida mu masoya Allah ne. In ji wasu fa suka gaya wa Annabi, kai mana shaida ranar lahira a gaban Allah mu masoyansa ne. Ai sai ga mala'ika nan, sai ga wahayi ya sauka. Qul in kuntum tuhibbuna Allah